Kanin labarin da muke tafa da su. Jami'an tsaro a jihar Kano ta arewacin Najeriya sun sanar da kama 'yan bangar siyasa sama da 100. Algeria ta sanar da yau Asabar matsayin ranar makokin wasu mutane 18 da suka mutu. Amurka za ta fifita fararen fata 'yan Afirka ta Kudu a sabon shirinta na baiwa 'yan gudun hijira mafaka. Da yanzu kuma sai a gyara zama don jin cikakkun labarin kamar yadda suke. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke arewacin ƙasar ta sanar da kama 'yan bangar siyasa sama da 100 yayin zaɓukan cike gurbi a wasu sassan jihar. Da take ƙarin haske, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce matasan sama da 100 an kama su ne musamman a ƙaramar hukumar Bagwai, inda aka gudanar da zaɓukan. Baturen zaɓen da ke wakiltar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC a jihar, Abdu Zango, ya ce wannan kaman ya yi nasara ne bayan da jami'an tsaro suka dage wajen tabbatar da cewa zaɓen ya tafi cikin kwanciyar hankali da lumana. Ya kara da cewa dukkanin waɗanda aka kama sun shiga komar jami'ai ne da misalin ƙarfe 11 na safe zuwa sama. Kuma samaman ya kara wa zaɓen armashi yayin da ake tafiyar da shi cikin sauƙi. Gwamnatin Ghana ta gudanar da jana'izar mutane takwas da suka mutu a ɗaya daga cikin mafi girman ibtila'in haɗarin jirgin sama da ta gani a baya-bayan nan. Sama da shekaru 10 rabon da wani jirgi ya rikito tare da kashe mutane a ƙasar ta Ghana. Haɗarin jirgin, wanda ya faru bayan tashin jirgin sojoji mai saukar angulu daga birnin Accra, ya kashe ministoci biyu da kuma ƙarin wasu mutane shida. Da yake jawabi lokacin jana'izar ban girma da gwamnati ta shirya wa mutanen, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya sha alwashin ɗaukar nauyin iyalansu. Har yanzu dai ana ci gaba da bincike kan musabbabin faduwar jirgin saman, sai dai an tabbatar da cewa an samu rashin kyawun yanayi a sararin samaniya a daidai lokacin da jirgin ya rikito. Rahotanni sun ce kafin faduwar jirgin sai da ya bata, ma'ana dai na'urorin da ke bibiyar jiragen sama suka daina ganin jirgin kwata-kwata a sararin samaniya. Zuwa yanzu dai an sami bakin akwatin cikin jirgin, wanda da shi ne za a yi amfani wajen gano musabbabin faduwar jirgin mai saukar angulu. Wani haɗarin mota da ya faru a Algiers, babban birnin Algeria, ya yi sanadin mutuwar mutane 18 yayin da wasu 24 suka jikkata. Bayanai sun ce haɗarin ya faru ne bayan da kan motar ya ƙwace wa matukinta, kuma ba tare da ɓata lokaci ba ta afka cikin wani ruwa da ke ƙarƙashin gadar Oud El Harash ta wato da ke tsakiyar birnin. Jim kaɗan bayan faruwar lamarin kuma, jami'an bayar da agaji sun isa wajen don ceto mutanen tafa da motocin ɗaukar marasa lafiya guda 25 da direbobi 16 tare da ƙananan jiragen ruwa na ceto guda huɗu. Rahotanni sun nuna cewa kafin isar jami'an wajen, tuni wasu daga cikin matasa suka tsunduma cikin ruwan don fara aikin ceto mutane cikin gaggawa. Tuna dai shugaban ƙasar Abdulmajid Tebboune ya ayyana yau Asabar a matsayin ranar zaman makokin mutanen da suka mutu, tare da bayar da umarnin a sassauta tutar ƙasar da ke fadar shugaban kasa don girmama matattun. Biyu daga cikin mutanen da aka ceto da ransu yanzu haka suna asibiti cikin mawuyacin hali, yayin da jami'ai suka fara bincike don gano musabbabin faruwar hadarin. To, Amurka ta sanar da shirinta na fifita fararen fata 'yan asalin Afirka ta Kudu a shirin baiwa 'yan gudun hijira mafaka da za ta fara a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump. A jimlace ƙasar na hasashen karɓar 'yan gudun hijira sama da 40,000 daga nan zuwa 2026. Biyu daga cikin manyan jami'an gwamnatin Amurka da suka buƙaci manema labarai su saka sunansu sun tabbatar da cewa za a baiwa fararen fatar Afirka ta Kudu gurabe 30,000, yayin da za a baiwa sauran mutane 10,000. Idan har wannan shiri ya tabbata, zai zama wani gagarumin sauyi kan matsayar shugaban game da karɓar bakin haure da kuma 'yan gudun hijira. Amma kuma ƙasa yake da alƙalman da Amurka ta karɓa na mutane 100,000 a shekarar ƙarshe ta shugaban ƙasar, wato Joe Biden. A zamanin mulkin Trump na baya da 'yan gudun hijira 15,000 kacal ƙasar ta karɓa daga sassan duniya a hukumance. Ƙungiyar Hamas ta ce ana samun ci gaba mai ma'ana a tattaunawar tsagaita wuta tsakaninta da Isra'ila cikin sa'o'i 2 da suka gabata a ƙarƙashin sanya idanun ƙasashen da ke shiga tsakani. Tahir Alnunu, guda daga cikin manyan jami'an ƙungiyar, ya shaida wa kamfanin dillancin labarun Faransa AFP cewa tattaunawar na armashi yayin da suke samun rahoto mai kyau daga ƙasashen Masar da Qatar. Sai dai ya ce har yanzu ƙungiyar bata sami wani sauyi a yayin da aka yi mata, wato a tayin da aka yi mata na tsagaita wuta da kuma sharaɗansa ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya haramta baiwa duk wani ɗan Gaza bizar shiga Amurka kwata-kwata. To sai dai sabuwar dokar hana bizar za ta tsame wasu daga cikin mutane daga Gaza don ba su bizar, amma ƙarƙashin bincike mai tsananin tsauri.